Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A karan farko da sarkin waƙa ya yi magana kan batun alkawarin mota da aka yi masa a bikin ɗan Cana. Kun dai ji yadda muka kawo muku labarin yadda abokan sana'ar sarkin waƙa suka dinga yi masa ɗan biki da zambo kan zaɓen mota sama da miliyan 60 a wajen bikin da yawancinsu sun halitta, wanda har hakan ya jawo cece kuce. Kana kun ji yadda abin ya kai ga har ya fusata sarkin waƙa, ya yi wani rubutu cikin fushi da ke nuna alamar cewa bai ji daɗin irin shaguban da suke masa ba, duk dai akan batun kyautar motar. Duk da dai bai fito keke da keke ya yi magana ba. Tun da fara dai a ranar da aka wayi gari da batun kyautar motar, wannan shahararren mai barkwancin na Kaduna, Malam Hudu, wanda aka fi sani da mazaje ne, ya fito ya yi bidiyo inda ya taya sarkin waƙa murna na kyautar motar da aka yi masa. Kana ya koki arziki shi ma idan kyautar motar ta zo, a taimaka a jefe shi da mota shi ma daidai shi. Sai dai bayan da ake ganin kamar zancen kyautar motar ya zama alƙawarin 'yan nehu, sai mazajen ya yi wani hoto ya yi tagumi gami da sa hoton irin tsohuwar motar nan da masu kuɗin da ke yayi, wacce yara ke kira Ladi Baduwawu. Kana ya rubuta, "Ina zaman jira ta kusa isowa." Sarkin waƙar ya yi magana inda ya maiwa da mazajen amsa da cewa, "Uwan na zuwa, yar za ta zo insha Allah, kar ka damu." A yanzu dai saƙon motocin ya fara zuwa, inda har wasu daga mawaƙan da suka halarci bikin suka fara samun saƙon motocinsu, irin su Adam A. Zango, Ali Jita, Hamisu Breaker da sauransu. Da fatan shi ma sarki zai gana shi saƙon, kana ya jefi Malam Hudu shi ma da Ladi Baduwawu.